Akwai wani hadisi, al'imamu Muslim ya fidda hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ba da labari daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda za a fara launching wuta da su ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna awwala man yuqda yawmal qiyamati alaihi, waɗanda za a fara hukunci a kansu ranar alkiyama idan an je an haɗu a gaban Allah. Inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi rajulun istushhida. Annabi ya ce mutumin da za a fara hukunci a kansa ranar alkiyama wani mutum ne da ya yi shahada, shi a gun yaƙi don ɗaga kalmar Allah ma shi ya mutu. Fa'utiya bihi, za a zo da shi a tsaye da shi a gaba ga Allah. Wannan tsayuwan, dokto, ita ce mafi musifar da mutum zai gani a rayuwarsa. Shi ne ma'anansa na furugu lakum ayyuhar thaqalan.
سنفرغ أيها الثقلان.
Da a zo a tsaye da mutum a gaban Allah. Duk abin da ka ji ana wa'azin nan baka daina ba, Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa baka daina ba. Duk abin da ya hana ya ce ka daina baka daina ba, da kansa zai tambaye ka me yasa na ce ka bari baka bari ba. Rajulun istushida, wani mutum ne da ya samu shahada a wajen yaki. Fa'utiya bihi, za a zo da shi a tsayi da shi a filin hisabi. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa, Allah zai tunasar da mutumin nan duk ni'imomin da ya mishi. Na ma kaza, zai ce Allah kamu. Na ma kaza, Allah zai ce kamu. Na ma kaza, fa'arafaha, ya tabbatar. Kala sai Allah ya ce mishi fa ma amilta fiha, wa'innan ni'imomi da na baka me kai da su? Kun ji tambayar? Ba wata ni'ima da Allah zai maka wadda bai tambaye ka akan ta ranar alkiyama. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im.
لتسألن يومئذ عن النعيم.
Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Sannan za a tambaye ku a wannan rana ta alkiyama game da ni'imomi da Allah ya muku. To Allah zai tambaye shi ya ce me kai da wannan ni'imar da na maka? Kada sai ya ce ma Allah qataltu fika hatta istushhitu. Allah ƙarfi da ka ban da jarumta, yaƙi na yi ta yi don ɗaga kalmarka. Qataltu fika, Allah na yi ta yaƙi ne don kai, don ɗaga kalmarka, hatta istushhitu, har na samu shahada na mutu a wajen yaƙi. Kada sai Allah ce mishi kazzabta, ƙarya ne. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Duk wannan abun dokto, a nan ne duk za mu yi ta wannan rufa-rufa. A'a karatun alkur'ani ne, a'a menene, a'a wa'azi ne, a'a menene menene menene. In ba don Allah muke yi ba mu gyara. Abinda ka ce kayin in don Allah don ci gaban addini ne, Allah zai tabbatar. In ba don shi ba ne zai ce ƙarya ne. Walakin naka qatalta, zai ce mishi ka fita kayi yaƙi ne liyuqal huwa jari'un, don a ce wani jarumi ne, barde baya gudu baya ja da baya, in yana cikin yaƙi sai an ga bayan abokan gaba. Dalilin da ya sa ka shiga yaƙin kenan. Thumma umira bihi, Allah sai ya yi umarni da wannan mutum, fasuhiba ala wajhi, Sai a kama kafafunsa a jashi rubda ciki akan fiskansa, hatta ulqiya finnar, a je a jefa shi a wuta. Yaƙi shi yayi, yaƙi ya shiga, yaƙi ya shiga, amma da yake ba don Allah ya yi yaƙin ba, yaƙin sai ya zama komarsa wuta. Akwai hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anir rajuli yuqatilu shaja'a wa yuqatilu hamiya wa yuqatilu riya, ayyu dhalika fi sabilillah. Abu Musa al-Ash'ari ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da wani mutumin da yake yaƙi saboda nuna jarumtarsa, ya nuna muku shi sadauki ne, barde ne, jarumi ne, haka yake yaƙi. Wa yuqatilu hamiya, wannan kuma na yaƙi saboda kishi, imma kishin garinsu, imma kishin kabilarsa, imma kishin gidansu. Wa yuqatilu riya, wannan kuma na yi ne don ya burge. Ayu zalika fi sabilillah. Aka ce ma nabi a cikin su waye yake don Allah a bisa tafarkin Allah? Annabi sai ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Saboda kai ma kar ka sake shigo da wata tambaya ka ce to wanda yayi don kaza fa, wanda yayi don kaza fa. Annabi ya ce duk wanda yayi yaƙi don kalmar Allah ta ɗaukaka, addinin Allah ya ci gaba, fa huwa fi sabilillah, shine yayi fi sabilillah. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama. Mutum na biyu, annabi ya ce wani mutum ne ta'allama al-ilma, da ya tsaya ya koyi ilimi na addini, wa allamahu, kuma ya koyar da addini. Fa'utiya bihi, shi ma za a zo da shi gaban Allah. Za a zo da shi. Wannan zuwan da za a yi ba malami ba ko annabi ne sai an zo da shi. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce wallahi sai na tambayi duk al'ummar da na turo manzo wajensu. Sai ce wala nas'alanna al-mursalin, shi ma manzannin Allah ce sai na tambaye su. Ba mun karanta da ku a nan ba yadda aka tsayi da Annabi Isa ake mai tambayoyi? A hajjin bankwana na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbansa, ya ce musu wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qa'ilun. Ya ce musu ranar alkiyama Allah zai tara ku ya tambaye ku, ku yi komen a kaina, yaya na zauna da ku, yaya na karantas da ku. Annabi ya ce ku gaya mun me da ku gaya ma Allah. Wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama. Annabi ya ce da a tara ku a ce ku yi bayani a kaina ranar alkiyama, yaya halina, yaya na zauna da ku, yaya na yi mu'amala da ku, yaya na yi da'awa, yaya na karantas. Fama antum qa'ilun. Annabi ya ce ku gaya mun in ji me da ku gaya ma Allah. Qalu nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasata. Suka ce za mu gaya ma Allah abin da ya aiko ka da shi na manzanci, ka gaya mana, ka mana nasiha, amanar da take wuyarka ka sauke. Suna wannan maganan, annabi sai ya daga yatsansa sama yana Allahumma shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida, kaji sun ce abin da ka aiko ni da shi na yi yadda ya kamata, Allah ka zama shaida na. Gashi nan suna faɗa. Za a kira kowa, da a kira kowa, za a kira kowa, da a kira kowa. Kawai wanda ya taɓe shi ne wanda yake jinkirta ya gyara.
Ilma wa allama. Annabi ya ce ya koyi ilimi, ya koyar da ilimi. Wa qara alquran, ya karanta alqur'ani, gwani ne cikin alqur'ani. Fa utiya bihi, sai a zo da shi gaban Allah. Fa arrafahu ni'amahu fa Arafa. Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Na ma baiwa kaza, na ma baiwa kaza. Ubangiji ya tunasar da shi wannan alqur'ani. Malam Musa, da ka haddace, sai ka samu watakil a gidanku kai ɗaya ne mahaddacin alqur'ani, amma ko ba a maka ba? An maka. Wannan gata da Ubangiji ya mana fahimtar addini, sai ka samu a anguwarku ire-irenka babu da yawa. Zai tabbatar ma Allah ga ni'imomin da Allah ya mishi. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiya, to me kai da wannan ilimi da na baka? Kala, sai ce ma Allah, ta'allamtul ilma wa allamtu. Lafiya, basira, wa'annan ni'imomi da ka bani Allah, na tashi ne na yi ta neman ilimi, na yi ta neman ilimi, kuma na yi ta koyarwa, na yi ta karantaswa. Wa qara'atu fika alqur'ana, Allah, na koyi alqur'ani, na iya alqur'ani don kai Allah. Kala, sai Allah ce kazabta. Allah zai ce ƙarya ne. Karatunka, zuwa makarantanka, ɗaukan iliminka, koyarwarka, da'awarka, karanta alƙur'aninka, zuwa musabakarka, Allah zai ce ni ba ni kai ba. Allah sai ya gaya mishi dalilin neman karatu: walakin naka ta'allamta liyuqal alim. Ka nemi karatu ne don a dinga ce ma malam, shek, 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 shek. Wa qara'ata alqur'ana, ka tsaya ne ka koyi qur'ani da kyau, liyuqal huwa qari, don a dinga ce maka makaranci, gwani ko gangaran. Faqad qil, Allah zai ce kuma ai an riga an faɗa, har ka mutu ai sunanka an ramma, har ka mutu ai sunanka shek. Abinda kake so din ai an faɗa. Thumma umira bihi, sai Allah yayi umarni akan wannan mutumin. Fasuhiba ala wajhihi, sai a jashi akan fiskarsa, hatta ulqiya fin nar, sai a jefa shi a wuta. Wannan hadisin, kafin Abu Huraira ya faɗi wannan hadisin, sai da ya suma uku.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Duk abin da ake neman fiskar Allah da shi, in ka juyar da manufansa, ba za ka zauna lafiya ba. Annabi ya faɗa, man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah. Duk wanda ya fita neman ilimi na addini, ilimin da ake neman fiskar Allah da shi, ilimin da ake neman aljanna da shi, ilimin da ake neman lahira da shi, la ya ta'allamuhu, amma shi bai fita neman ilimin ba, illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya, sai don ya samu wani kaso a rayuwar duniya. Mukami ne, kuɗi ne, wata ɗaukaka ce, wani abu ne na bukatarsa ta duniya. Dalilin kenan Annabi ya ce lam yajid arafal janna. Annabi ya ce wannan malamin ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Annabi ya ce tsakanin inda aljanna take da inda ƙanshinta yake isa shekara 40 ko shekara 70. Annabi ya ce ƙanshin ma mutum ba zai ji ba. A wani hadisi al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man talaba al-ilma li yujariya bihi ulama, duk wanda ya nemi ilimin addini don ya yi kafaɗa da kafaɗa da malamai, ya yi gasa da malamai, au liyumariya bihi sufa, ko don ya dinga musu da jahilai, tunda ya fi ka ilimi, kawai in kai magana ya karyata, ya nuna ma kai jahili ne. Aw yasrifa wujuhan nasi ilaihi, ko kuma ya nemi ilimin ne Don ya juyo fiskar mutane wajensa, ya zam kawai in yana karatu shi ake saurara. Adkalahu Allahun nar. Annabi ya ce wannan malamin dan wuta ne, saboda wata manufa ce a zuciyarsa, ba Allah ya nufa da wannan ilimin ba. Akwai wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Jabir dan Abdullahi, al-Imam Ahmad ya fidda hadisin, hadisi ne ingantacce. Yace kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito daga cikin gida sai ya same mu, wa nahnu naqra'u al-Qur'ana, muna karanta al-Qur'ani. Faqala, sai annabi ya ce iqra'u fa kullun hasan. Annabi ya ce ku yi ta karanta alqur'ani, yadda na ji kowa yana karantawa daidai yayi kyau. Wa sayati aqwamun wa sayaji'u aqwamun yuqimunahu kama yuqamul qida. Annabi ya ce daga baya akwai waɗanda da su zo za su tsaida alƙur'ani, za su dinga karanta alƙur'ani, su daidaita ƙa'idodin karatun alƙur'ani. Annabi ya ce yadda ake shirya kifiya, duk abin da ƙur'ani ke buƙata na ƙa'ida haka suke fitowa da shi. Annabi ya ce amma wa ya ta'ajjalunahu wa la ya ta'ajjalunahu. Annabi ya ce amma suna yi ne don su ci abinci a duniya, ba don neman lahira ba shi. Yuqimunahu, annabi ya ce ku karanta alkur'ani da kyau, na ji yadda kuke karantawa yayi daidai. Wasa yaji'u aqwamun, annabi ya ce daga baya akwai waɗansu makarantan alkur'ani da da su zo, yuqimunahu, annabi ya ce suna tsaida alkur'ani car, duk abin da ƙur'ani ke buƙata na ƙa'ida na karatu haka suke karanta shi, kama yuqamul qida. Annabi ya ce yadda ake shirya kifiya, annabi ya ce haka suke tsaye da ƙur'ani. Amma annabi ya ce wai ta'ajjalunahu, amma a duniya suke nema da shi, wala ya ta'ajjalunahu, ba wai suna yi don rabon lahira ba ne. Yana da kyau irin waɗannan hadisai a dinga karantawa masu shiga musabaka. Alƙur'ani ba kayan trader ba ne. Alƙur'ani ba kayan trader ba ne. Mu ji tsoron Allah. Dukkanmu muna so mu shiga aljanna. Dukkanmu ba mu so mu shiga wuta. Ba za mu shiga aljanna ba har sai mun bauta ma Allah. Wannan bautar Allahn ba za ta amfane mu ba har sai in don Allah muka yi. Sai in don Allah muka yi.